Gwamna Abba Kabir Yusuf ya zargi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da kitsa rikicin da ya afku bayan zazzafar zanga-zangar tsadar rayuwa. Ganduje ya ce abin dariya wai yaro ya tsinca kori. Bayanan sirri sun tabbatar da cewar gwamna Abba ne ya fitar da makudan kuɗaɗe don tada waccan tarzoma.
Gwamnatin Kano da take zargi har an yi satar takardu a kotu, mun san inda ta nufa. Shure-shure ike baya hana mutuwa.
A baya ma sun yi irin wannan lokacin da kotu yanke hukunci, suka fito suka dinga rushe-rushen kayan gwamnati, har asibiti da mai girma gwamna ya gyara, Hasiya Bayero, shi kansa sun kai masa farmaki.
Wallahi azim, akuyar gwamnatin jihar Kano ta kiyaye rama mutu.
Ya kamata da ku ɓangaren Kwankwasiya da ku ɓangaren Gandujiyan nan ku bar jihar Kano ta zauna lafiya mana.
Naira miliyan 10 shine kuɗin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano ta ayyana a matsayin kuɗin tikitin takarar kujerar shugabancin ƙaramar hukuma, yayin da ɗan takarar kansila zai biya naira miliyan 5.
Kowa ya san kujerar kansila da ta ciyama a yanzu kenta ya ɗara kujerar kansila da ciyama na baya, la'akari da wannan financial autonomy na ƙananan hukumomin nan.
Ta yaya ɗan talaka yanzu zai yi takarar shugabancin ƙaramar hukuma?
'Yan jari hujja ne za su shigo cikin harkar nan, masu kuɗi su ƙara yin kuɗi, su zo su kafa yaransu, sai wanda yake da hannun susa shine zai fito takara, wato mu 'ya'yan talakawa kenan, babu wanda zai fito.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo. Shirin da ke muhawara da tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa. Wasu rahotanni na nuna cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai tura shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato dai Abdullahi Umar Ganduje, jakadanci zuwa kowace ƙasa da take yankin Afirka, a daidai lokacin da shugaban ya aike wa jam'iyyar APC ta ƙasa takardar da ke umartar gudanar da sabon shugabancin jam'iyyar da za ta doshi kakar zaɓen shekarar 2027. Jaridar nan ta yanar gizo, wato Daily Nigerian, ta rawaito cewar kwanakin baya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aika shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio domin yi wa Ganduje wannan tayi. Da zarar ya kammala aikinsa na shugabancin rikon jam'iyyar da ake sa ran gudanar da zaɓen sabbin shugabanni kafin ƙarshen wannan shekara ta 2024. Tinubu da masu ruwa da tsaki na APC sun amince da naɗin Ganduje ne tun a baya a matsayin shugaban jam'iyyar a ranar 3 ga watan Agustan shekarar 2023. Biyo bayan murabus da Abdullahi Adamu ya yi bayan zargin karkatar da kuɗaɗen zaɓen shugabancin ƙasa a shekarar 2023, wanda kuma wasu na cewar Abdullahi Adamu bai goyi bayan Tinubu domin samun tikitin takarar shugabancin ƙasa a wancan lokaci ba. Wata majiya mai tushe waɗanda suka nemi a saka sunansu sun tabbatar da cewar Tinubun ya fara wakilta shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana wannan buƙata ta jakadanci ga tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, kuma ta yin na nufin ceto Ganduje daga shari'ar cin hanci da rashawa da yake fuskanta bayan da gwamnatin Kano ta gurfanar da shi a gaban kuliya. Sai da kuma Ganduje ya yi watsi da ta da shugaban ƙasar ya yi masa cikin wani salo na ƙwarewa ta fuskar siyasa, inda ya bayyana cewar tuhumar da ake yi masa nau'i ne na ƙarya kuma zai ci gaba da shari'arsa a kotu, a saboda haka ciki da gaskiya fa wuƙa har kullum ba ta huda shi. Jaridar Daily Nigerian ta ci gaba da cewar wata majiya ta kusa da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ta ce abin da shugaban ya fi so shine ya naɗa shi a matsayin jakadan Najeriya a ƙasar Chadi, inda ya aiki a N'Djamena a matsayin babban sakataren hukumar kula da tafkin Chadi tsakanin shekarar 2009 zuwa shekarar 2011. Sai dai kuma shugaban ƙasar tun a ranar 9 ga watan Agusta ya aike wa shugaban jam'iyyar Ganduje cewar ya amince da a gudanar da babban taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a ranakun 8 zuwa 19 ga watan Satumba na wannan shekara. Cikin takardar da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya Honorable Femi Gbajabiamila ya fitar, ya ce shugaban ƙasa ya umarce shi da ya sanar da cewar ya amince da tsarawa da kuma kiran taron kwamitin zartarwa na NEC a waɗancan ranaku. Kuma mai magana da yawun Ganduje Edwin Olofu ya ce ba shi da masaniya kan batun tura Ganduje jakadanci ƙasashen waje. Illa dai iya san shugaban ƙasa ya aike da takardar buƙatar gudanar da taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar.
Sai dai wannan na faruwa ne a gabar da tsohon gwamna Gandujan ya zargi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kitsa rikicin da aka samu bayan gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa wadda aka yi a Kano da ta kawo rasa dukiyoyi da jikkata mutane da dama. Ganduje ya ce zargin da gwamnatin Kano ta yi masa na jifan APC ita ce ta haddasa hatsaniyar da aka samu lokacin gudanar da waccan zanga-zanga. Ya ce suna da hujjoji kwarara da ke nuna gwamnatin Kano ce ta ɗauki nauyin gudanar da wancan zanga-zanga da maƙudan kuɗaɗe domin shafawa APC kashin kaji. Mai magana da yawun shugaban APC na ƙasar Mr. Edwin Olofo ya ce intelligent report ta bakin Aminu Gurgu Mai Fulo ya tabbatar musu da cewar gwamna Abba Kabir Yusuf da 'yan Kwankwasiya ne suka tsara gudanar da zanga-zangar wadda ta kai ga rasa rayuka da dukiyoyi da dama. Ganduje ya mayar da martani da cewar abin dariya ne wai yaro ya tsinci haƙori kan bayanin da gwamnatin ta fitar na rasa wasu daga cikin bayanai na ƙunshin shari'ar da ake gudanarwa a Kano. Inda Ganduje ya ce a wannan lokaci na kafar sadarwa ta zamani, wato digital era, amma gwamnatin ta ce ta rasa waɗannan muhimman bayanai, ya nuna gwamnatin ta bar jaki ne kawai tana dukan taiki. Ko da a nan ma dai ƙungiyar matasan APC Maja na arewa maso yammacin wannan ƙasa ta ce ita ma tuni ta miƙa takardar koken ga gwamnatin tarayya domin ɗaukar mataki kan gwamnatin Kano da assasa wannan rikici. Honorable Musa Mujahid Zaitawa a matsayinsa na shugaban wannan ƙungiya ya yi mana ƙarin haske.
Masu bincike sun gano cewar gwamnatin Kano tana da hannu akan ta da wannan zanga-zanga da ta shirya domin haifar da rashin zaman lafiya a jihar Kano. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta shigar da wannan ƙorafi hannun jami'an tsaro domin su ne suke da alhakin kamawa da binciko waɗanda yanzu aka fara bincika, suka fara amai, suna faɗar abubuwan da aka basu da kuma yadda aka tirsasa su domin su yi wannan matasan da aka yi amfani da su. Kuma ko ba komai, yanzu haka suna Abuja ana bincike, sun fara tona asiri. Kuma jam'iyyar APC ta ba mu umarni mu sanar da cewar wallahi azim akuyar gwamnatin jihar Kano ta kiyaye raman mu, domin a yanzu haka mun miƙa wannan korafi gaban British High Commission da United Nations Embassy da take Abuja, sannan da Amnesty International. Ba za mu bari Kano ta koma hannun 'yan ta'adda ba, domin shi jagoransu ya faɗa, ya ce APC tana shirya new version of Boko Haram. Ashe shi ne da hidden agenda ɗin a ƙarƙashin gwamnatinsa ta jihar Kano. Za mu ci gaba da bibiya domin mu tabbatar da an yi wa al'ummar Kano adalci wajen asarar da suka yi, an kama waɗanda suka shirya wannan abu, kuma an biya haƙonan waɗanda aka zalunta.
Honorable Musa Mujahid Zetawa kenan, shugaban ƙungiyar matasan APC Maja na shiyar arewa maso yammacin wannan ƙasa. Sai dai kuma ahalin siyasar APC a Kano na masu cewar gwamnatin Kanan ta rasa madafa ne, shi yasa take gudanar da gwamnati ba tare da sanin makamar aiki ba. Musa Ilyas Kwankwaso, tsohon kwamishinan raya karkara na gwamnatin Ganduje, ya ce gwamna Abba Kabir Yusuf harbata mati kawai yake yi wajen gudanar da shugabancinsa.
Gwamnatin Kano da take zargi har an yi satar takardu a kotu, mun san inda ta nufa, kuma Allah ne i wanke mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da dukkanin waɗanda ake zarga a gwamnatinsa cewa wannan gwamnatin fallasa kawai take, ba ta da manufa, ba ta da tsari, ba ta san abin da yake gabanta ba. Kuma duk wanda yake da hankali a jihar Kano ya san cewar ba su san me suke yi ba. Kuma na faɗa na ce kada a yi zanga-zanga, har na ce da Kwankwasa komai ƙiyayya, komai hamayya da ake yi, tun da aka zo za a yi zanga-zanga ya ce shi ba za a yi ba, a karɓi kujerar wanda ya gaza in an zo zaɓe. Ai ka gana ya ba masa, duk duniya ta ji, ba wanda nake jin tsoro, domin ya san za a zubar da jini. Amma abin takaici, shi Kwankwasa shine uban gidan Abba. Bayan ya gaya masa ya ce kada a yarda a yi, ya ba da sanarwar cewar ka a yi wannan zanga-zanga. Suka je suka yi mitin, suka koma suka ce su ba su yarda da abin da ogansu ya faɗa ba, ai ya kamata a fito a yi zanga-zanga. To wannan ita ce abin da ya jawo aka yi waɗannan abubuwa wanda muke zargin duk abin da ya faru a Kano, gwamnan Kano shi ne ya asasa. Duk inda aka yi asara ko rashin rai ko wani na kaya, a tafi a ɗebi ƙwararrun lauyoyi, a je Abba gida gida ya biya mutane haƙƙi. Shure-shure ike baya hana mutuwa. Saboda haka suke ƙoƙarin bari su nana wannan abin da shugaban jam'iyyar mu, duk abin da aka yi ba su ce Ganduje ba su zauna lafiya ba. Saboda haka harbatu mati suke, ba san me suke ba. Shine ni abin da zan faɗa, kuma iya ra'ayina. Na gode Allah na faɗa abu, kuma shi kansa shugaban jam'iyya na ƙasa ya faɗa, kuma ya bada umarni a yi bincike kuma a biya mutane haƙƙoƙinsu.
Honorable Musa Ilyas Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan raya karkara na gwamnatin Kano. Sai dai kuma a ɓangaren ahalin Kwankwasiya na ganin duk kulle-kullen da Ganduje da jama'arsa ke yi ba za ta hana Injiniya Abba Kabir Yusuf wajen ci gaba da gudanar da ayyukan ci gaba ba. Kuma wannan zargi da ake yi wa Ganduje da ahalinsa so mun taɓa ne, domin akwai wasu balahirar da ke zuwa nan gaba. Shamsu Kura, wakilin talakawa, guda ne daga cikin masu taimakawa gwamna kan yaɗa labarai, ya zo da waɗannan kalamai.
Wannan idan suna ganin sun yi amfani da wasu makiya jihar Kano sun zo sun yi abin da suka yi, wanda shi kansa tsohon gwamna ya yi zargin cewa gwamnan Kano shi ya asasa zanga-zanga. To duka gwamnatin Kano, jami'in gwamnati ba ga ɗaya da ya jagoranci zanga-zanga ba, amma su an gansu, jami'in gwamnatin tarayya wanda yake makusanci ga tsohon gwamna, Gwamna Audu Ganduje, an gansu, duniya ta gani, kuma jami'an tsaro sun gani, hukumomi sun gani irin yadda ya hau yake wa matasa lacca akan yake ba su direction ɗin yadda za a yi. A baya ma sun yi irin wannan lokacin da ake tribunal da kotu yanke hukunci, suka fito suka dinga rushe-rushen kayan gwamnati, suka dinga abubuwa, har asibiti da mai girma gwamna ya gyara, Hasiya Bayero, shi kansa sun kai masa farmaki. Kuma haka suka yi a baya lokacin da mai girma tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso zai zo Kano, suka ce ba zai zo ba, aka yabi 'yan ta'adda, aka tafi Kwanar Ɗan Gora. Duk duniya ta gansu. Wannan tsarin su ne haka, ba sa son Kano, ba sa son al'ummar Kano. Mu kuma a yanzu mai girma gwamna ya shirya tsaf domin kare hakkin Kano da al'ummar Kano. Mu kuma mataimaka gare shi za mu yi duk mai yiwuwa wajen taimaka masa da bayanai na sirri da na ƙarƙashin ƙasa da kuma nemo labarai inda duk ya kamata da gurare da aka ɓoye dukiyar gwamnatin Kano, ko a Kano ko a wajen Kano ko a wajen Najeriya. Duk za mu yi mu haɗa bayanai mu kuma sabar da sabon kuma shigar da sabon kes.
Shamsu Kura, wakilin talaka kenan, mataimaki na musamman ga gwamna Abba Kabir Yusuf kan yaɗa labarai. Sai dai yana wannan jawabi ne kabar da ahalin APC ke cewar tun lokacin da ludayinsu ke kan dawo suke kira ga gwamna Ganduje kan yin abin da ya kamata don gudun fadawa irin wannan yanayi. Kuma sakataren ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu, Abubakar Abdullahi ɗan garin nan, ya ce abin takaici ne da ake fito da wasu ɓoyayyun lamura kan iyalan tsohon gwamna Ganduje.
Kaga dai yadda ta karke ma tun a kan maganar Gawuna is coming, aka riƙa cewa in an dawo za a azabtar da mu, za a yi wane ne. To gashi dai gaskiya ta zo ta halinta. Yanzu gashi nan ana ta irin wannan hotontin, a fito da wannan bidiyo yau, gobe a fito da wannan bidiyo, wanda abin nan baya wa talakawan jihar Kano daɗi. Kuma dama mun faɗa, gaskiya tana ta fitowa, ana ta bankaɗe bankaɗe. Ta yaya gwamna Abba za ka zo yanzu kana gaya wa, ko gwamnatinka tana gaya wa al'ummar jihar Kano cewa wai document ɗin da kuka je kuka kai ƙarar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wai wasu ɓata gari sun je sun yi destroying ɗin wannan document ɗin? Ya kamata a matsayin ku na jagororin jihar Kano, da ku ɓangaren Kwankwasiya da ku ɓangaren Gandujiyar nan, ku bar jihar Kano ta zauna lafiya mana. Yau shekara ɗaya da wani abu da samun mulkin nan, ka ɗauko harkar nan, mun zo a matsayin mu ma na 'yan APC ma muka ce muna goyon bayan tsarin gwamnatinku akan daidai. Kun zo kuma yanzu kuna debating. Ku mai da hankalinku mana wurin tafiyar da ragamar al'ummar jihar Kano. Al'ummar jihar Kano suna kallon me kuke yi, da ɓarin Gandujiyar da ɓarin Kwankwasiyar. Ai akwai mutane a ƙilai a ƙasa wanda kowa ya san gaskiya, kuma kowa ya san abin da ake yi, wanda idan lokaci ya zo kuma kowanne kuma zai girbi abin da ya shuka. Amma yanzu wannan yana jifan wannan da kalamai, wannan yana jifan wannan da kalamai.
Comrade Abubakar Abdullahi ɗan garin nan kenan, shugaban ƙungiyar Integrity Watch na jihar Kano. Wannan na zuwa ne a gabar da jam'iyyar PDP ke kalubalantar tsarin da APC ke tafiya a kai wanda baya yi wa talakan da ake mulka daɗi. PDP dai ta ce abin takaici ne yadda APC bata iya tafiyar da tsarin gudanar da shugabanci da ta yi wa 'yan ƙasa alkawari ba. A maimakon haka ma sai koma baya da rashin iya kamun ludayin gudanar da gwamnati. Wataƙila hakan ce ta baiwa Muhammad Sharfaddin Kantin Kwari damar ɗora gwamnatin kan sikeli, da ya ce magoya bayan gwamnatin APC ba su da wani abin da za su iya tallata nasarorinsu, kamar yadda za ku ji.
Rabon da ka ga mushe a bakin titi ka daɗe. Mutanenmu su kansu in suka ga mushen su suke cinsa saboda yunwa da fatara da talauci. Ba abinci, ba shinkafa, ba taliya, ba gero, ba dawa. A wannan halin fetur yayi tsada. A A wannan yanayin shi Tinubu ta ƙoƙarin ya za a yi a siyo masa jirgin ruwa yake, kuma aka je aka siyo masa jirgin ruwa saboda rashin iya tuƙin mulki. Wai har ka ji wani ya fito ya zo yana ɓaɓatu yana kare Tinubu, da me za ka kare Tinubu? A lokacin PDP fetur 65 ne, da ya tsamari ya koma 100 da wani abu. Har PDP ta gama mulki fetur 80 da wani abu ne. A haka muka ba su mulki. Mutanen nan sun lalata komai kuma babu tausayi tattare da su. Wannan mutumin fa a yankin Yarabawa aka je aka ba da aiki tiriliyan 15. Da Afirka ba a taɓa wani titi da aka kashe masa wannan kuɗin ba. Wannan kuɗin in ka sa shi a arewa, ina gaya ma duk titunan da suke arewa sai an gaba shi. Kai, mutanen nan fa yau ba sukan da ba su yi wa mai girma Atiku Abubakar ba. Yau tafiyar mai girma Atiku Abubakar ta zama gwal. Yau mai girma Atiku Abubakar yau da zai shigo Kano ya je kasuwar Kwari ko Sabon Gari, kaga yadda mutane za su fito su tare shi saboda gwal. Ita gaskiya duk inda ka take gaskiya, ƙarya duk inda take ƙarya ce. Don haka tallan Tinubu 2027 wallahi sai da hular kwano.
Muhammad Sharfaddin Kantin Kwari kenan daga imanin siyasar PDP Kano. Wataƙila wannan hali da al'umma ke ciki, gwamnatin tarayyar ta ce tana fito da hanyoyin kawo sauƙi ga al'ummar ƙasa. Cikin tsarin gwamnatin shine baiwa ƙananan hukumomin 'yancin cin gashin kansu saboda kuɗaɗe su dinga kwaranya ƙananan hukumomi, musamman yankunan karkara. Comrade Abdullahi Muhammad Gwarzo shine shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi reshen jihar Kano, wato NULGE. Ya bayyana irin tagomashin da ƙananan hukumomi za su samu matuƙar aka fara sakar musu waɗancan kuɗaɗe.
Gaskiya zai rage matsalolin da al'umma suke fama da su, domin gwamnati ce da take kusanci da al'umma, kuma an kusanto musu da al'umma tun daga kuɗi. Dan ko gida ne aka zo aka ga babu wani abu, zaka ji an ce wannan gidan ai mun same shi kandas, babu komai kenan, wai ba a ga wani abu na hada-hada yana tafiya ba. To balle ƙananan hukumomi. Gwamnati ce da muke ganin kan cewa in ka duba a reform na 1976, ai ya nuna cewa gwamnati ce da ya kamata ta zama mai zaman kanta. Sannan in ka duba da su reform shi ma na shekara 1984, shi ma ya ba da cewa ai amma batta gwamnati wacce take a zaman mataki na uku, watan third tier of government. So in dai da za a batta a hakan, to akalla da al'umma za su samu abin da za su samu. Watan ni a mahangar da nake yi shine babu yanda za a yi abu ya zo maka kwatsam ba kuma baka dama da za ka shirya shi ba. Domin kaga a ƙananan hukumomi inda duk aka yi wannan maganar da ake cewa masu riko na ƙananan hukumomi, idan aka ce ba za a ba da kuɗi ba, to ma'aikata da suke aiki a wajen an yanke hukunci na kai tsaye ba tare da shiri ba. To ma'aikatan da suke wajen in ba a ba da kuɗi ba kafin a shirya zaɓe, shi kuma ka'idar zaɓe an ce sai an samu watanni kaza an yi kamfen, an yi sikirinin, an yi waye, an yi waye. To in ka ce kawai daga ran da aka yanke hukuncin ba a yi wannan ba, can in ba abu kundin tsarin mulki ba matsala. Nan kuma in ka ce ka yi gaggawar dakatar da kuɗin, to al'ummar da suke wajen suke aiki da sauran su ma za su shiga matsala.
Comrade Abdullahi Muhammad Gwarzo kenan, shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi na ƙasa reshen jihar Kano. Wataƙila hakan ce ta baiwa jihohi shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi don samun zaɓaɓɓu da za su ci gaba da gudanar da wannan shugabanci a matakin ƙananan hukumomi. Kuma kamar yadda aka ji a shirinmu da ya gabata, gwamnatin tarayya da jihohi sun amince zuwa watan Oktoba domin fara baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye ba tare da gwamnoni na shiga cikin huruminsu ba. Sai dai zaɓukan da ake shirin gudanarwa a nan Kano ya zo da wani sabon salo biyo bayan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano ta ayyana naira miliyan 10 a matsayin kuɗin fom na ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukuma, yayin da naira miliyan 5 masu neman kujerar kansila a mazaɓu. Wasu na ganin ana nema ne kawai a sanya talaka cikin matsanancin hali da ba lallai ya iya shiga zaɓuka ba sakamakon irin manyan kuɗaɗen da ake kashewa gabanin tsayawa takara ta wata kujera. Profesa Sani Lawan Malumfashi, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano wato KANSIEC, ya bayyana dalilan da ya saka aka samu yawan kuɗaɗen siyan tikitin shiga wannan takara.
Ai yanayin ne ya sa muka kai ga sa waɗannan kuɗaɗen. Kowa ya san yadda mai mota yake sayan man fetur a yau ba haka yake saye a jiya ba. Yadda magidanci yake sayan diesel na generator a da, yanzu ba haka yake saye ba. Saboda haka wannan shi ake kira multiplier effect. Idan waɗannan abubuwan za su yi tsada, sauran al'amura ma na rayuwa za su yi tsada, domin waɗannan abubuwan sun shafi sauran al'amura na rayuwa kamar yadda sauran al'amura na rayuwa suka shafi waɗannan abubuwa ɗin. Amsa ta biyu, dalili na biyu shine duk wani abu mai kyau ai ba shi da sauƙi. Duk wani abu mai kyau ai dole ya tsada, kuma kowa ya sani.
Kujerar kansila da chairman a yanzu kenta ya ɗara kujerar kansila da chairman na baya. La'akari da wannan financial autonomy na ƙananan hukumomin nan, ba za ka iya haɗa kuɗin gawayi da kuɗin gwal ya zama daidai ba. Kujerar chairman a halin yanzu gwal ce, ba za ta zama daidai da kuɗin gawayi ba. Dalili na uku mafi muhimmanci, kafin mu sa kuɗin nan jihar Kaduna, bayan ma ka biya miliyan 10, sai ka biya hukumar zaɓe miliyan 1 kuɗin na gani ina so. Kafin mu sa kuɗin nan, ku binciki jihar Katsina me ta sa, a binciki Jigawa me ta sa, binciki Adamawa me suka sa, a binciki jihar Kebbi me suka sa. Duka jihohin nan ba su kai Kano ƙarfin tattalin arziki ba, ko ba su kai mutanen Kano nauyin aljihu ba.
Farfesa Sani Lawan Malumfashi kenan, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano, wato KANSIEC. Sai dai kuma yana bayyana hakan ne a gabar da ahalin siyasa ke ci gaba da hamayya da wannan mataki na hukumar zaɓe mai zaman kantan. Shehu Fulana Dakata na daga cikin matasan da ke ƙalubale kan wannan lamari.
Wannan kuɗi sun yi yawa. Inda haka ake yi, gwamnatin da ta shuɗe ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai wuce 500,000 na shi ainihin shugaban ƙaramar hukuma ba, na kansila bai wuce 200,000 ba, amma ya ilahi a sa naira miliyan 10. Kaga fa fashi abin da kai, ina ganin wannan ba daidai ba ne. Idan kuma da ita gwamnatin jihar Kano ka haɗa kai aka sa wannan kuɗi, to sai mu ji yan jari hujja ne za su shigo cikin harkar nan, masu kuɗi su ƙara yin kuɗi, su zo su kafa yaransu, sai wanda yake da hannun susa shine zai fito takara, wato mu 'ya'yan talakawa kenan, babu wanda zai fito.
Amma ina ruwan KANSIEC da kuma gwamnatin jihar Kano? Ba ko ina zaman kansa take ba.
To ai shine nace kai numfashin, ai ina dai tunanin dai dole dai ai gwamnatin jiha ita ce take kafa KANSIEC ɗin nan ko? To in dai ba da yawun mai girma Abba Gida Gida aka sa wannan da lamarin ba, to muna tabbatar da cewa ya kamata wannan kuɗi a sutale shi, a rage shi, domin ba zai haifar wa da al'ummar jihar Kano ɗa mai ido ba. Yanzu idan ka ɗauko 'ya'yan talaka da suke son fitowa daga jam'iyyu daban-daban, to kaga kenan ba a ba su dama ba su fito, sai dai ko in gwamnatin ce za ta yi safanso ta sissiya wa 'ya'yan cikinta fom, waɗanda suke da farcen susa, suke da iyayen gida su fito, waɗanda ba su da shi sai su zo su koma gefe su yaka. Mai girma gwamna, ka duba wannan abin, ya kamata shi numfashin ka sanar da shi cewa waɗannan kuɗi sun yi yawa. Kuma ina ƙara tunatar da kai, mai girma gwamna, bisa wannan alƙawari da kai na wata dattijuwa a Dakata da kace ka yi mata alƙawarin gida, har yanzu fa wannan gida ba a siye shi ba.
Shehu Fulana Dakata kenan daga imanin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. To da wannan kuma ku zo mu je ga wasu kalamai da Faruk Malami Sharaɗa ya shigo da su cikin shirin, inda yake yi wa gwamna Abba Kabir Yusuf Tasani dangane da matsanancin halin da asibitin Nasarawa ke ciki, inda ya ce ya kamata gwamnati da jami'anta su kai masa ɗauki saboda ganewa idanuwansu halin da asibitin ke ciki.
Asibitin Nasarawa wannan, in ka shiga barin yan labour room da nursery, musamman nursery inda ake ajiye sababbin haihuwa, yara masu matsala, wallahi mai girma gwamna akwai matsala. A yau ruwan da aka, mai girma gwamna, na shiga nursery in duba yaro, wallahi mai girma gwamna ɗaki yana zub da ruwa, an tara botikai guda biyu ruwa na zuba, sabon haihuwa ce a gurin. Mai girma gwamna, idan ka duba wanda suke labour room, in ka shiga wallahi sai ka yi kuka, saboda gurin, mai girma gwamna, babu tsafta, babu kulawa.
Amma ba a ce kun yi gazan haƙuri ba, tunda ana nan ana ta shirye-shiryen fara gyarawa?
Na san mai girma gwamna jarumi ne, ya tashi kafa kafa da kafa ya je asibitin Nasarawa cikin dare. Allah ya nuna masa abin da ya nuna masa, wani abu ba a nuna masa bai gani ba. To tun na ga gwamna mai kishin kula da lafiya ne, ba magana a dawa ake ta jam'iyya ba, magana ake ta a gyara Kano ka ceci marasa lafiya. Mai girma gwamna, ka tashi kafa da kafa, ka rabu da kwamishinan lafiya, ka rabu da ES na lafiya. Mai girma gwamna, ka duba girman Allah, ka je kafa da kafa ga ya asibitin Nasarawa yake. Wallahi mai girma gwamna, asibitin Nasarawa ɗakunan babu net, abin kwanciyar babu mayafi, hatta net da ake so na taga na sauro, mai girma gwamna, wallahi babu. Mai girma gwamna, asibitin Nasarawa babu ruwan sha, babu ruwan da mutane za su yi aiki. Ganin ido na ga ana kawo mota ɗaya, ba raina ne. Mai girma gwamna, ka umarci hukumar fire service ta Kano da ta dinga kai ruwa asibitin nan kullum kamar mota biyar. Matar da ta kawo haihuwa ta tafi waje iban ruwa. Mai girma gwamna, na ƙarshe, mai girma gwamna, ina son amfani da dama, wallahi emergency da kaji ni ya faru a kaina. Mai girma gwamna, na je zan biya magani, wanda nake biyan magani ya ce shida ta yi ya tashi. Muka roƙe shi Allah, mai girma gwamna, ya ci gaba, ya ce ba zai ci gaba. Muka kira complain waya, aka ce mu bashi, ya ce ba zai karɓa ba. Mai girma gwamna, ka zo ka ga inda dan adam yake taruwa emergency. Wallahi da muna da marasa lafiya mu 100, sai da muka jira har ƙarfe 7:30 sannan wani ya zo ya karɓa. Mai girma gwamna, ka ja hankalin hukumar asibitin nan da su gyara.
Faruk Malami Sharaɗa kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Har yanzu dai ana ci gaba da samun farraƙu a siyasar yankin ƙaramar hukumar Bebeji biyo bayan wasu kalamai da suka fita daga bakin kantoman yankin Honorable Basiru Kofa. Sai dai kuma matashi Umar na Jamila ya ce sun rasa gane irin kiyayya da ke tsakanin mutanen cikin garin Bebeji da kantoman riko na wannan yanki, yadda ake ƙoƙarin lalata musu tsarin gudanar da shugabanci a yankin.
A matsayinsa na wanda muka yi masa kara, matsayin nan fa na Bebeji ne, amma muka yi masa kara ba tare da ganin ƙyashi ko hasada ba, kuma ba bai taɓa masa adawa ba, tare da cewa haƙƙinmu ne. To kuma yanzu ita wannan tsari na siyasar ƙaramar hukumar Bebeji tsari ne guda uku, duniya ta san haka. Akwai A, akwai B, akwai C. To yanzu an sami ɗan majalisar jiha a C, an sami ɗan majalisar tarayya a ainihin B, kuma a garinsu, kuma a maƙotansa, tsakaninsu da gidan ɗan majalisar tarayya nan gida uku ne. To yanzu kuma da ya ilahi sai kuma ce zai zo ya tsaya takara ta ciyaman bayan haƙƙinmu ne mu mutanen Bebeji. To ina da tambaya, shin me muka yi masa ne? Wannan wace irin ƙiyayya ce? Wannan wani irin rainin wayo ne? Wannan wani irin wulakanci ne? Yanzu ka dubi idanun mutanen Bebeji, mazaɓa da take da muhimmancin gaske, mazaɓa da take da labin na mazaɓo guda huɗu mai yawan al'umma, haƙƙinta, kuma ka zo ka ce za ka yi ƙiri-ƙiri, ka ce za ka tsaya takara. To ma ga ta inda za ka bullo. Ina mamakin ka kan toma in mazaɓar Bebeji, me suka yi maka ne? Wai me muka yi ma ne? Akan menene haƙƙinmu bayan mun maka kara, ka zo kuma ka ce a'a sai ma ka haɗa duka ka abin nan? To ni na ga hasken da kake, hasken a ci falfal kake yi, idan ka mutu ba za ka sake tashi ba. Saboda haka ka ce za ka saka kafar wando da mutanen Bebeji, wannan babban matsala ce a kanka, ka kashe siyasar ka. Amma ga ka ga mutanen Bebeji, shiru shiru ba tsoro bane, gudun magana ne.
Matashi Umar na Jamila kenan daga NNPP Kwankwasiya yankin ƙaramar hukumar Bebeji a nan Kano. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da kuma Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.